Kusan ina iya cewa a wasiyoyin Ƙur'ani da Sunna, dukkan wani alheri da ɗan adam yake nema a duniya da dukkan wani alheri da mutum ke nema a lahira, neman gafara Allah na ba da gudumawa mai girma wajen cimma wannan buri duniya da lahira. Nema duk alherin da kake nema a duniya, kowane iri ne, kuma duk alherin da kake nema a lahira, kowane iri, ban yi iyaka ba. Wallahi al'azim, neman gafara Allah na ba da gudumawa kaso mai girma wajen Allah ya sadar da kai ga abin da kake nema. A wasu halaye neman gafara Allah zai ɗauki kashi 80 cikin 100 Allah ya haɗa ka da alherin da kake nema. Shi yasa gafara ta Allah ba wai sai ka tuna kayi laifi ba, a'a, kawai ka zauna ka riƙa astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ka gafarta mana, ya Allah muna neman gafararka, ko ba mu tuna zunuban mu, mun san mu gajiyayyu ne, Allah ka yafe mana. Ka riƙa neman gafarar, zuciyarka na yi, bakinka na yi, wannan kaso ne mai girma wajen haɗa ka da alkhairan duniya da lahira. Arama, za ka iya ba mu koda misali ɗaya a Ƙur'ani inda gafara ke iya haɗa mutum zuwa ga alkhairi? Muna da misalai da yawa, ba mu koda guda ɗaya.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Alam tarau. Ya isa arama, ya yi ai ba ƙara ne ba, kawai daɗin abun ne ya sa nan ci gaba. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Wannan suratu Nuh, tun daga aya ta 10 zuwa 11 zuwa 12 zuwa 13, in ka ga dama ka hada da 14 da 15 duka. Allah ta'ala ya ce ku nemi gafara Allah, Allah ta'ala mai gafara ne, zai gafarta muku. Idan ya gafarta muku, me zai yi? Yursilis sama alaikum midrara, Allah zai saukar muku da ruwa daga sama. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, Allah zai ba ku dukiya da 'ya'ya. Dalilin mai dalilin istighfari. Zai ba ku ruwa, ruwan nan amfaninsa shine za ku samu amfanin gona, za a raba ku da cutar ulcer da yunwa, kowa zai ƙoshi. Sannan zai ba ku dukiya, zai ba ku 'ya'ya, sannan zai ba ku jannatin wa yaj'al lakum anhara, zai ba ku lambuna na more rayuwa da kuma ƙorama, har zuwa malakum la tarjuna Allahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Sai aka koma kan halitta. Wannan sai tunatar da ni ayoyin. Akwai ɗaya daga cikin magabatanmu, Alhassan ibn Abil Hassan Albasari rahmatullahi alai, yana zaune sai wani ya zo ya same shi. Kissar ta zo cikin Altadawi bil Istighfar, muhimmin littafi ne, sunansa Attadawi bil Istighfar, wato maganin cuta da neman gafara Allah. In kana so ka magance kowace cuta, to gafara na daga cikin abin da ke magancewa, neman gafara Allah. Da ya samu Alhassan ibn Abil Hassan Albasari rahimahullah, sai ya ce masa cewa ka roƙa mun Allah, ina da damuwa. Ya ce me dame ka? Ya ce fari ya yawa, amfanin gona yana ta ƙonewa. Sai ya kalli mutumin sai ya ce to ku je ku nemi gafara Allah. Bayan ya tafi sai wani mutum ya zo sai ya ce masa ka roƙa mun Allah ya biya mun buƙatata. Shaka ilaihi rajulun alfaqar, iya complain talauci ya masa yawa, kuncin rayuwa. Hassan al-Basri rahimahullah sai ya ce to a je a roƙi Allah, ku nemi gafara Allah, Allah zai baka arziki. Ha, sai ya tafi. Sai da uku ya zo ya ce masa gona ta ce abubuwa suna ta lalacewa, ina neman amun addu'a Allah ya yi intervening, Allah ya magance mu matsalan gona. Wancan na farko fari ne, wannan ko matsalar gonansa ne shi kadai. Sai ya ce to ka je ka nemi gafara Allah. Na huɗu ya ce bashi ne ya masa yawa, sai ya ce kai ma ka nemi gafara Allah. Sai hankalin ɗalibinsa Rabi'i ya tashi rahimahullah. Kowa ya zo, mutane sun zo da matsaloli daban-daban, da mai haihuwa, da mai kuncin talauci, Da mai neman amfanin gona, da wanda yake cikin fari, da wanda ma ake bin bashi a kansa, kowa sai ka ce istighfari. Matsaloli daban kuma magani ƙwaya ɗaya. Wani irin magani ne haka? Sai ya ce ai wannan ba daga gare ni ba ne, maganar Allah ce. Sai ya juya ya ce wa ɗalibin na, sai ya ce ina Allah ya faɗa? Sai ya ce Allah ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai ce wannan ai magana ce ta Allah ba tawa ba. Sai ja masa daga aya ta 10 zuwa 12 ba tare da an ƙara da waɗanda aran ma ya ƙara na 13 da 14 ba. Sai ja masa waɗannan ayoyi guda uku, 10, 11, 12. Sai ce to Allah ne ya faɗa. Da wannan muke ƙara fahimta cewa neman gafara Allah, in mun tuna zunubanmu take mu nemi gafara da niyyar ba za mu koma ba. Yawan istighfari ga Allah ko ba mu tuna zunuban ba, a inda muke nuna mu gajiyayyu ne gaba ga Allah, yana sa mu yi nasara a duniya da lahira, kuma yana sa dukkan buƙatar mu ta duniya da lahira Allah ya biya mana. Amma in muna istighfari mu riƙa yi da nutsuwa. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kana hakaito gajiyawarka ta ɗan adam, kana tuna rana kaza na rasa sallan jam'i, rana kaza ido na kalli kaza da bai dace ba, rana kaza baki na faɗi kaza. Kana yi kana nuna kai gajiyayye ne, zuciyarka tana nuna kasawa da damuwa tana kaɗawa. Ba irin istighfari da aka saba yi ba, wanda tun a zamanin sahabbai ake aibata shi, shine astaghfirullah, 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 wai astaghfirullah ne. Wannan istighfarin ne Al-Hasan ibn Abil Hasan Al-Basri rahimahullah ya ce istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Wato wai istighfarin mu shi ma yana buƙatar amar istighfari. Irin wannan istighfar shi ma dace ka zauna kai istighfari in kana yin saka, ya Allah ka yafe min istighfarin da na yi, don shi ma kuskure ne. Wato wannan istighfarin shi ma yana so a masa istighfari, don shi ma ya fi kusa da sabon Allah da bin Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka ana istighfari a cikin nutsuwa ake. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kana neman gafara. Kuma duk kuncin lokaci a kullum mu riƙa ware lokaci muna yi wa Allah istighfari. Ko kana tafiya masallaci, ko kana kan tuka mota ko mashin ko keke, ko kana tafiya gona, ko kana dan nomanka, ko kana zaune a falo kana jin news ko kana jin wa'azi, bakinka ya saba da istighfari. Mu gajiyayyu ne. Wannan istighfarin zai haɗa ka da duk alherin da kake nema a duniya. Kana iya buɗa ka ce in kana son cin jaraba, istighfari zai taimaka. Kana neman aiki, istighfari zai taimaka. Kana neman jari, istighfari zai taimaka. Kana neman kasuwancin ka ya bunƙasa, istighfari zai taimaka. Kana neman ɗauki a wurin Allah, istighfari zai taimaka. Haihuwa, istighfari zai taimaka. Ƴaƴanka su yi albarka, istighfari zai taimaka. Kana neman lafiya, istighfari zai taimaka. Kana yi wa iyayenka addu'a, istighfari zai taimaka. Kai duk buƙatar duniya da lahira har aljanna, istighfari na kai dan adam mai imani. Don haka wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin. Gaggawa wajen istighfari ya dace ya zama gaggawan kai kana ƙoƙarin kullun ka fi ni, ni ina ƙoƙarin na fi ka. Ban san nawa kake yi ba, amma a ka'ida sai zama muna challenging juna. Sai na kaddara maybe yau ka yi istighfari 10,000, bari na dage ko zan samu 11,000. Ba ma sai ka irga ba, kiyastawa kawai ka yi. Istighfari ba sai ka irga shi ba, za ka zauna ka yi ta yinsa. Baka san me nake ba, ni ban san me kake ba, amma rashin sanin baka san me wani istighfari nake ba zai riƙa kalubalantan ka, kai ka dage ka fi ni. Ni ma in riƙa tunanin ban san nawa gwani Abdullahi Abba yake ba, sai in dage na fi shi. Shine wasari'u ila magfiratin min rabbikum, daga wajen mahaliccinku, saboda ba mai gafarta zunubai sai Allah. Dalili shine Allah ne kadai ya san me muke aikatawa. Duk abin da zan yi na aiki, Allah ne kadai ya sani. Duk duniya babu wanda ya san menene ne ya buya na ilimi sai Allah. Ilimin gaibi Allah ya keɓantar da kansa gare shi. To tun da ko ba mu san ayyukanmu wanne ake karɓa wanne ne ba a karɓa ba, me ya dace mu yi? Sai mu kaddara mu gajiyayyu ne a wurin Allah, ba mu da yaƙinin wannan, sai mu yi ta roƙon Allah subhanahu wata'ala don ya sa mu dace. Mafhum? Tayyib. Shi yasa a ka'ida tunda ba mu sani ba, sai mu dage da roƙon Allah subhanahu wata'ala a kai.